Amma duk wani alheri da za a alakanta shi da maganar da ya magana, domin na ji Alibaba ya fara magana. Su kuma sai Alibaba dama 'yan wankiya ne a siyasa. Aikinsu kenan, abin da kake basu a ci gaba da basu. Ba Barau a cikin jerin sunayen gwamnan jihar Kano ma baki ɗaya ma.
Wato kada ma ya tsaya kenan.
Eh, har abada ma ba wani mai suna Barau da zai zama gwamnan jihar Kano. Wannan zahira ce haƙiƙiya nake faɗa masa idan ya yadda, amma in kuma bai yadda ba, wataƙila akwai 'yan ragowar rabon jama'a da tunda an ce shi in bai da buƙata baya ba da kayansa. Saboda haka idan kana siyasa, ita kanta ashar ɗin nan tana da mahallinta, tana da lokacinta, kuma akwai lokacin da amfanin da za ta yi san san guda 20 ko 100 ba lallai ne sai maka wannan aikin ba.
Wato kamar dai yadda Bahaushe yake cewa in kana da mahaukaci wani yana haukarsa ka aje naka mahaukacin kenan.
Ai saboda Kwarai da gaske. Saboda haka ka dubi ɗan siyasa ka ce wai wanda ba shi da tarbiyya ya ajiye shi ko ya rabu da shi.
To Malam Ali Bichi, da kai maganar Da kai wannan magana sai ka tuna min da wani zance da ake ta maganar cewa dukkanin wani ɗan siyasa wai a jihar Kano, wai in ji wanda suke yawan tambayoyi cewa yana da wasu gabansa wanda su suke fara kaɗe hanya kafin ya shigo, wanda ana kiransu da marshal, amma kuma al'umma sun fi ganin sa akan cewa wato yara ne wanda ba sa ji masu ɗaga makamai.
Wannan hakika a siyasance jahilci sunansa.
To wannan ya bayi ga cewa abin da ka faɗa ya haɗa da shi kenan kowa ya aje nasa saboda gudun kada na wani ya masa ba daidai ba.
A ni ban gaya maka ba, mu ba mu da irin waɗannan da kake magana a Kwankwasiya. Amma abin da muka sani, ita dai Kwankwasiya a jami'a ce ta ƙarshe wajen kare mutunci ta kowane irin yanayi. Duk abin da ka zo da shi to jakan magori ce ita Kwankwasiya, akwai za ka samu daidai. Kuma duk inda ka ga ɗan Kwankwasiya za ka samu yana da daraja, yana da mutunci. Yanzu a taron siyasa a Najeriya, a Kwankwasiya ne kaɗai za ka je da wayoyinka a gefen aljihunanka kai taron ka ka gama lafiya lau.
Malam Ali ce wasu fa suna magana cewa akwai wanda su ma aka zo taron nan akan ɗauke musu waya ko a wani
Eh to ba dai a taron Kwankwasiya ba. Domin taron Kwankwasiya ne za ka je ka aje takalmin 300,000 ka shiga masallaci ka fito ka sa kayanka. Mu kaɗai muka rage yanzu. Sai ka je masallatai da yawa wanda ba na 'yan siyasa ba, kai ka sani, sai dai ka ɗau takalmin ka ko ka sa aljihu.
An ce fa an taru ba a zama ɗaya ba.
To ni dai na gaya maka ai majority carry the vote. Ka gani nan ba taron da ban shiga ba, ba kuma irin takalmin da ban aje na shiga masallaci ba. Kuma ban taɓa jin mun yi taron Kwankwasiya an ce ana cike wani abu.
To baka ganin kuma ko dan kai jami'in gwamnati ne shi sa ba za a taɓa naka ba?
Saboda me ba za a taɓa na ba? Shi ɓarawo yana da wani mutum ne, yana da wani kalar kaya da baya neman su. Ai kaya kawai yake so. Saboda haka mu babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, babu abin da za mu ce da al'ummar jihar Kano sai mun gode, kuma muna gode wa Allah su bisa ni'imar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya ba mu matsayin gwamnan jihar Kano. Kuma shi muka roƙa ya bashi, kuma shi muke roƙa a 2027 ya maimaita masa kujerarsa, duk da cewar waɗannan mutanen suna ta ihu, suna ta kai ruwa rana ya junansa a cikin soyayya ma zai takarar gwamna, musamman ma shi wannan sanata Barau na tsautsayi da ya zo mana a matsayin sanata a Kano ta Arewa, wanda taliyar ƙarshe ke ci a matsayin zaɓaɓɓen ɗan siyasa.
Yanzu duk ayyukan da Barau yake a ce shi na tsautsayi ne.
Ta ni ban ga aikin ba, aiki da yake yi dai bai wuce kulle-kulle na siyasa ba. Kaga dai abin da yayi wa Kaga dai ana yi ma magana Yanzu tsaya, zargi ya ana da kwakwaran zargin cewar da hannunsa wajen cire Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo.
Yana ta rabon motoci, yana ta kawo project project da ake yi.
Kuma da ya tashi saboda tsaban ma rashin lissafi irin na siyasa, ka cire ɗan siyasa mai amfani sai ka kawo mutuwari. Shi haka yake yi.
Wa kenan?
Eh ƙwarai ko ata ko akwatinsa bai ci ba. Hasali jam'iyyar tasu ma a fage na uku tai. Labour Party ta Peter Obi sai da ta zo ta ta hau jam'iyyar.
To baka ganin kuma kwarewar su ce ta saka aka saka shi a mukamin da shi Barau ya goya masa baya aka sa shi.
To ina ƙwarewa ai shi Barau bari ka baka fahimci siyasar Barau ba. In dai kana da farcen susa to shi kuma Barau ba zai taimake ka ba. Shi matattu yake ɗaukowa kuma ko ban sani ba ko a bakin da muka yi masa ne da Kano ta Arewa, duk wanda zai jawo jikinsa sai ka gama da amfani ne. Yanzu me ata zai masa? Ka maimakon ka je ku haɗa kai da Tijjani Gwarzon, aƙalla saɓanin da ya faru tsakaninku a baya a yi maganinsa, kai amfani da kujerarka kai maganinsa, a sai ka je ma ka ƙara duka akan na jiya, kuma ka ɗauko wanda ko akwatinsa bai ci ba a lokacin da kuke da gwamnatin jiha da ta local government da ta tarayya. Balantana yanzu da ba local government ba jiha ba tarayya, kuma ba kwa neman yadda Allah a harkar siyasar ku ba duka wayannan abubuwan ba ku da su.
Kada fa wanda suke na'am.
Ina zuwa dan ka gane wata kan ba a taɓa siyasa gantalalliyar siyasa irin ta Barau a tarihin Najeriya ba gaba ɗaya. Kana kallo fa ko da ya zo bayan ya ɗau ata ya san ba abin da zai iya, sai ya ɗauko Salihu Sagir Takai ya je ya sa aka bashi wani abu. Wanda yau Salihu Sagir Takai ko shugaban ko kujerar Tinubu ka bashi a siyasance ba shi da wani capacity, ba abin da zai iya maka. Saboda haka duk wani mutum mai amfani Barau ba zai taimake shi ba. Hasali ma akwai zargi tsakanin su cewa ya nemi su bita da kullu su wanda suke da amfani. Kuma duk wannan abin da yake yi Ina so in ga 'yan APC, Ganduje a siyasance duk da haka ya fi Barau haɗari. Domin wannan gangar da ake kaɗawa yanzu, musamman a ɗan uwana Abba Kabir Yusuf, Abba Kabir Bichi, Abba Bichi da yake ɗan majalisa, kada Ganduje ya kaɗa maka ganga ka fito takarar gwamna 2027 don ka kashe kuɗinka. Yana sane, domin inda gaske yake ya san gwamnan nan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf za a iya bugawa da shi a 2027 da
Yace kana NNPP kuma ka shiga zance na APC, kana ganin ka san wani abu a cikin jam'iyyar su kenan?
To ko na sani ko ban sani ba, shi Abba dai ai garin mu ɗaya. Kuma in ban bashi shawara ba, to a siyasance ai kaga ban kyauta ba.
Wato wannan 'yar gida ce kenan.
Eh, to ai abin da nake zato, Ganduje watakila inda gaske ya san kujerar nan za a iya cin ta a Gandujiya, za ta iya cin kujerar gwamna jihar Kano, da ɗansa zai tsayar. Ba mamaki gani yayi ko wuyan ka isa yanka, ko ka fara tudu, ka aje wani abin arziki mai yawa wanda yake ganin ka isa magana, yake ganin ta wace hanya zai kai kai baro ka. Saboda haka kar ka yadda aka kaɗa maka wannan ganga. Ka tsaya a matsayinka. Maganar zaɓen gwamna a jihar Kano 2027, kar ma wanda ya fito, duk wanda muka isa da shi kuma za mu gaya masa yana jin nasiha, to mai girma gwamna Injiniya Abba shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a karo na biyu. Shi ma Abban dan ɗan garinmu ne, shi yasa nake gaya maka gaskiya. Amma siyasar Ganduje, ni na fi shi sanin Ganduje. Wannan duk abin da ake masa, watakila wani abin arziki aka ga ya tara, ko kuma wani abin aikin alheri aka ga yana yi wanda shi Ganduje bai iya yi a local government ɗinsa ba, bai iya yi wa 'yan siyasa ba, yake ganin yanzu wannan bawan Allah farin jininsa ya taho, saboda haka bari ya lallaba a yi masa yadda za a raba shi da kayan aikinsa a siyasance da sunan siyasa. Saboda haka a matsayinsa na ɗan garinmu, in ban ba kowa shawara ba, shi zan ba shi. Ka riƙe kayanka, duk wanda ya ƙare maka maganar takarar gwamna ka ce masa a'a, ba dai wannan.
Kada fa masu goyon bayansa su ce ai kana haka ne saboda ƙoƙarin dafe shi dan kada, tunda ka ce farin jinin sa ya fito, ko ƙoƙarin dafe shi kuke yi saboda kada su zo su kada.
A tsakaninsu abin da nake nuna, to ai kaga ba zan ce masa wai ya ji ya gani ba, amma gaskiyar da zan gaya masa shine shi bai san Ganduje a siyasance da na san shi. Ai ba wata takara a Kano 2027, wannan kujera ta mai girma gwamna Injiniya Abba mai tazarci ce kawai. Duk wanda aka isa da shi kuma duk wanda yake da mafaɗi a jihar Kano ba zai fito ya takara da mai girma gwamna Injiniya Abba ba. To ta ina zaka fara? Matasan zaka raba da mai girma gwamna ko matan? Dama dai su ne kaso 80 cikin 100 na ƙuri'a ko? Tsofaffin da Allah ya ba su lafiya kuwa, dama duk wanda yake da lafiyar da zai fito ya kada ƙuri'a, dama automatically wannan ƙuri'arsa ta mai girma gwamna Injiniya Abba ce. Na gaya ma saboda garinmu da zan gaya masa gaskiya, ba mu hana shi ya ci gaba da masa alheri ba. Amma duk wani alheri da za a alakanta shi da maganar da ya magana, domin na ji Alibaba ya fara magana. Su kuma sai Alibaba dama 'yan wankiya ne a siyasa. Aikinsu kenan, abin da kake basu a ci gaba da basu, shi alheri dan ne baya faɗuwa ƙasa banza. Amma zancen takarar gwamna a Kano 2027, ba wata takara. Da ma za ku haɗu ku gaya kanku gaskiya, ita kanta INEC ɗin sai ku gaya mata irin abun nan da 'yan ƙwallo suke yi idan abokin wasa ya fito ya rasa abokin karawa, sai a buga abin da kuke cewa ko ba. A zo a buga kawai 2027, ita ma INEC ta huta da kashe kuɗinta, shikenan.
Kana ganin ba sai an yi zaɓe ba kenan, Abba Kabir Yusuf gwamnan Kano ya ishe su kenan?
Akwai abin da ake kira consensus a jam'iyya ma ana yi. To a fito filin A fito filin zaɓe yadda ake yi, ba wasu jami'an tsaro sai an hutar da su, ba waye, jama'a su fito su jaddada goyon bayan su, shikenan su kakkaɗa ƙuri'un su, tunda ba wani abokin rigima.
zaɓe. Ba jam'iyyar kuɗi ba, kana ganin an
Shikenan a ƙirga a wajen a faɗa mai girma gwamna Injiniya Abba, tun da haka doka ta tanadar. Amma an ban da haka doka ta tanadar, Kanawa sun shirya su sa naira 10,000 10,000 su sai duk ƙuri'a ɗaya domin mai girma gwamna ya dawo musu gwamnan jihar Kano a shekarar
Kana ta maganar Abba Bichi, ga Barau a gefe, shi ma fa takarar gwamnan nan ake zargin zai fito.
Takarar gwamna, ka ban dariya. Ai na daɗe ina faɗa, ba na son ta maimaita magana. A jerin gwamnonin jihar Kano ba mai suna Barau. Ba mai suna Barau, wannan zahira ce haƙiƙiya nake gaya maka. Idan ya rasa wanda za su gaya masa gaskiya, na faɗa na ƙara faɗa, kuma yanzu ma ina maimaita. Ba Barau a cikin jerin sunayen gwamnan jihar Kano ma baki ɗaya ma.
Wato kada ma ya tsaya kenan.
Eh, har abada ma ba wani mai suna Barau da zai zama gwamnan jihar Kano. Wannan zahira ce haƙiƙiya nake faɗa masa idan ya yadda, amma in kuma bai yadda ba, wataƙila akwai 'yan ragowar rabon jama'a da tunda an ce shi in bai da buƙata baya ba da kayansa. To shikenan, ba za mu hana masu kuntukuru su je su ci gaba da kaɗa masa ba, suna karɓar abin da Allah ya ƙaddara rabonsu ne, domin in ba ta hakan ba an ce shi ɗin ƙilu ƙanƙa ne, ba a fiye ansa kayansa ba.
To saboda yanayi na lokaci, ina ganin ya kamata mu sa aya, watakila kuma wani lokacin za mu iya zuwa ko da mu zo ofis, domin akwai maganganu ta kan yancan ina aka bullo da harkar wato 'yan daba, ya za a yi maganin su a Kano. Kuma sanin kowa ne cewa ofisinka na Wato mai bawa gwamna shawara akan harkokin addini, yana da wata rawa da yake takawa gurin jawo wa'annan yara da kuma jan hankalinsu a addinance don su daina wannan harkar daba. Wataƙila in wani satin ya zo ma ɗora akan wannan.
To daba ma dai ai ta ƙare a Kano a kaso 100, yanzu kaso 90 babu ita.
Wato babu ita kenan.
Eh, to dama.
To wataƙila wani satin sai mu zo da wannan.
To ba laifi. Allah ubangiji ya
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan muka samu, sai kuma wani satin mun haɗu insha Allah.
To godiya nake. Nagode, assalamu alaikum.
Wa alaikum.